Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na 16 na marubuciya Maimuna Iyamu wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Tunda ya je masallaci sallar magariba sai da aka yi isha'i sannan ya wuce ɓangaren sa. Bayan ya ba sarkin ƙofa aikin bincika masa wane ne Safiyan wanda yake son Amira. Shigewa ya falo yana danna system ɗinsa ransa cike da tarin damuwa. Sallamar sarkin ƙofa ya sanya shi ɗago kansa. Zubewa ya gabansa tare da masa barka da warhaka. Bai amsa ba sai ma kawar da zancen da ya ta hanyar faɗin baba kujera mana. Dariya sarkin ƙofa ya sa yana jinjina kansa. Ba komai ranka ya daɗe nan ma yayi. Dama mai martaba ne ya aiki jakadiya. Yana son ganin ka da gaggawa. Jim Yarima yayi kafin ya ce ka ce mata ga nan zuwa. To ranka ya daɗe a fito lafiya. Ya amsa mishi yayin da yake miƙewa ya fice daga cikin falon yana sanar da jakadiya. Dafe kansa ya tare da sakin ajiyar zuciya. Yana ƙara dafe kansa da yake sara mishi. Ture laptop ɗin ya daga gaban sa ya miƙe ya fice zuwa ɓangaren mai martaba. A babban falo ya iske shi. Dukkan ahalin sarauta sun bayyana a wajen har da waziri. A natse ya zauna yana sunkuyi da kanshi tare da cewa barkanku da dare. Babu wanda ya amsa masa illa shirin da ya biyo baya. Sai can mai martaba a kausashe ya soma cewa magana aurenka da wannan yarinyar da ka lalata wa rayuwa dole ne a gaggauta ɗaura muku aure don binne wannan ɓarnar da ka yi. Matse hannuwansa ya yi guji guda yana jin wani abu yana taso mishi. Muryarsa can ƙasa ya amsa da faɗin Allah ya huci zuciyoyin ku ranku ya daɗe. Ba da nufin ɓata muku. Babu abin da zaka ce mana Umar don ka gama kunyatar da mu. Amma ka sani kanka ka tozarta kuma kai kaɗai zaka ɗauki nauyin hakan. Ka wulaƙanta kanka ka kuma ƙasƙantar da kanka. Fafi ya zancen cikin tafasar zuciya da ƙunar rai. Har yanzu kan Yarima Umar yana ƙasa ya kuma cewa Allah ya baku haƙuri. Wani mugun kallo waziri ya jefa masa yana jin tsanarsa a cikin ransa. Zinariya ce ta taɓe baki sannan ta soma cewa Allah wadaran naka ya lalace. Shi yasa masu iya magana suka ce da ka haifi gwamna gwara ka haifi matar gwamna. Dan a lokuta da dama 'ya'ya mata sun fi tausayin iyayensu. Zinariya kenan. Ai ko giwa ta faɗi ta fi ƙarfin kare ya ja ta, kuma kowa ya san sama ta yi wa yaro nisa. A fakaice Gimbiya Rashida ta maida wa Zinariya martani. Yunkura Gimbiya Rahama ce da nufin furta abin da yake ranta, sarauniya ta dakatar da ita. Ba mu tara ku a nan don cece ku ce ba, mun taru ne don sanar da hukuncin da muka yanke na haka kowa ya watsi an sallame ku. Da ƙyar ya tashi yana dafe goshinsa ya fice daga cikin falon. Sulalewa ya bakin ƙofar sashen zuwa ƙasa dogarawan da suke tsaron sayin suka nufe shi da sauri, cike da son kawo masa ɗauki saboda munin halin da yake ciki. Cikin ƙarfin hali ya ce ina lafiya na gode. Ya ƙara zancen yana ƙoƙarin miƙewa a kan ƙafarsa da take rawa. Da dabara yake jan ƙafarsa har zuwa ɓangarensa. A hanyar nufar sayinsa suka yi kicibis da Khalid da Khalil. Su suka riƙo shi har zuwa ɓangarensa tare da shaƙa masa inhaler ɗinsa saboda yadda numfashinsa yake harhaɗewa. Limshe idonsa ya cikin azabar raɗaɗin da yake ji a cikin ƙirjinsa. Sakewa jikinsa ya suma tamkar wanda rai zai fice. Sosai su Khalid suka ruɗe, suka ruga cikin ɗakin suka ɗauko akwatin taimakon gaggawa domin taimaka mishi. Allurar da ake masa a duk lokacin da ciwon sa ya motsa. A duk lokacin da ciwon sa ya motsa Khalil ya yi mishi. Shi kuma Khalil ya sauke dogayen labulen falon ya rufe ko'ina. Ya kunna abin da za ta ɗumama mishi ɗaki. A hankali yake jin sauƙin halin da yake ciki duk da yakan ɗauki tsawon lokaci kafin asimarsa ta motsa masa. Amma da zarar ta motsa masa yakan fitar da shi daga cikin hayyacinsa. Ruwa Khalil ya tsiyaya masa a kofi Ya ɗan ɗago kansa tare da kafa mishi kofin ruwa a bakinsa. Sosai yake sha, bai dakata ba sai da ya shanye shi. Idanuwansa ne suke gano masa abin da yake gabansa dishi-dishi. Cikin disewar murya ya furta, sanyi nake ji a dukkan sassan jikina, ku rufe ni. Khalid ne ya tsuguna gaban kujera. Biyayye a rufe ko ina yake. Hatta window duk mun rufe shi. Rintse idonsa yayi sosai. Yana jin wani irin raɗaɗi a zuciyarsa. Da ƙyar suka samu wani wahalallen bacci ya ɗauke shi. A zabure ya farka yana faɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haɗe da rintse idanuwansa saboda munin mafarkin da ya yi da umminsa. Yaya bargon da ya lulluɓa ya yi. Gefe guda ya yunƙura zai tashi, kamar an jawo shi haka ya koma inda ya tashi. A halin yanzu babu abin da yake ƙaunar ya tozali da shi face umminsa. Ita ce cikin zuciyarsa kuma idanuwansa suke mararin gani. So yake ya kwantar da kansa saman kafaɗarta ya kuka da hawaye. Ko zai ji sanyi daga azabar da yake ji a ƙirjinsa. Bai motsa daga wajen ba har aka kiran sallah asuba, sannan ya tashi ya ɗauro alwala da ruwa mai ɗumi ya fito masallaci. Ana idarwa ya koma sashinsa, karatun Ƙur'ani ya soma har gari ya waye. Haske ya mamaye ko'ina. Kasancewar yau ba shi da aikin safe, don haka wanka yayi da ruwa mai zafi ya shirya cikin shigar ƙananan kaya, farar t-shirt da kuma jeans. Ya ɗora rigar sanyi a kai. Kai tsaye ɓangaren Fafi ya nufa, ya zarce zuwa ɗakin da aka ware wa umminsa. Ta bayan sashin ɗakin yake. Dan zaka iya shigowa ka gama bulayenka a cikin sashin ba tare da ka san da zaman ɗakin ba. Sai dai akwai komai da mutum zai buƙata a ciki. Cak ya tsaya a ƙofar ɗakin bisa ga zantukan da suka yi diran mikiya a kunnuwansa. Ni fa Salamatu ba zan iya wannan aiki ba, kullum muna cikin fama da haukar baiwar Allah nan. Yau daban gobe daban. Komai sai an yi mata, wallahi na gaji. Na fara gajiya da hankali na ba za ta zauta ni ba. Wata murya ta amsa da faɗin, ai zautuwa kan mun kusa mu zauce, tunda koyaushe muna ganin hauka iri-iri daga wannan baiwar Allah. In ban da ƙaddara da rabon wahalar da ya sa muka faɗo a matsayin bayi, bacin haka wani tsautsayi ne zai sanya mu kula da mahaukaciya. Take zuciyarsa ta zo masa fasa, jikinsa ya ɗauki rawa tamkar ana jona masa wutar lantarki. Da wani irin azama ya faɗa ɗakin, ya iske bayin biyu tsaye akan umminsa da take zaune duk ta fita daga hayyacinta. Cike da kuzarin da bai san yana da shi a wannan sa'ilin ba, ya isa gare ta ya durƙusa gabanta. Ƙwalla suka ciko idanuwansa. Nan ta soma shafa fuskarsa, yana kallon ta kamar yadda shi ma ita ma ta kasa ɗauke idonsa daga kanta. Sakakkiya ajiyar zuciya sarki yana bin bayan da suka yi tsilli-tsilli da ido da kallo. Gabaki ɗaya jikinsu ya yi la'asar, kowacce sai rawar ɗari take yi don tabbas sun fahimci ya saurari duk abin da suka furta game da Fulani. A tare suka zube a ƙasa su nemi shi magiyar ya ji kansu. Ranka ya daɗe, mun tuba, sharrin sheɗan ne, wallahi ba halin mu ba ne, kai mana rai. Naɗe dukkan hannayensa Yarima Umar ya ƙirjinsa ya soma cewa, ku saurari lokacin da zan juyo kanku, ba zan taɓa kawar da kaina akan wannan ba. Yana dasa aya juya soma haɗa wa Ummi kayanta kamar wanda ya tuna da wani abu. Cikin zafin nama ya wurgi da akwatin da yake zube. Ya riƙo hannunta ya miƙar da ita. Bayan suka tsaya gabansa. Bayan ne suka tsaya a gabansa suna faɗin, dan girman Allah da soyayyar da kake wa iyayenka, ranka ya daɗe, kai mana aikin gafara. Bai ce da su uffan ba, balle har ya ba su ƙofar da za su yi tunanin ya amshi kokensu. Ya sa kai ya fice wasa. Tamkar iska haka yake jan hannun da suka ratso ta cikin falon sarauniya da fitowarta kenan tana hutawa. Tsam ta miƙe tana faɗin, me haka Umar, ina za a kai ta? Da wani irin hanzari ya yana huci. Sashi na zan tafi da ita. Tun kafin ya dire zancen ta katse shi, waye baka izinin aiwatar da hakan? Cije leɓensa ya kafin ya ce, bana buƙatar neman izinin kowane mahaluki kafin na kula da mahaifiyata. Uwata ce ba ta wani ba, don haka ni nake da hakkin kula da ita. Babu wanda zai ƙara kula da ita face ni ɗin nan da nake tsaye a gabanki. Yanda yake magana cikin zafin rai, idanuwansa cike da kwantattun ruwan ƙwalla, jikinsa gabaki ɗaya yana rawa tamkar ɗan borin da ya ji kiɗa. Lamarin da ya jefa tsoro a cikin zuciyarta, ta ƙarfin halin dannewa kafin ta samu zarafin cewa, na baka umarnin ka mayar da ita daga inda ka ɗauko ta.
Tun kafin ka fuskanci wani hukuncin bayan wanda kake ciki yanzu. Dariya mai ciwo ya saki. Ina jira na ji kowane irin hukunci ne, na shirya hakan. Na gaji. Ya ƙara zancen cikin ɗaga sauti tare da sakin hannun umminsa da ya riƙe ya tako har gaban sarauniya. Ya mata nuni da kansa yana faɗin, zan iya jure komai da za a yi mini ko a faɗa a kaina, amma duk wanda ya nemi wuce iyakata ta hanyar taɓa martabar ummina, wallahi azum ita ce ƙarshen rantsuwa. Ba zan taɓa rangwanta masa ba, komai girman da furfuran mutum. Kai Umar, ka san me kake faɗa kuwa? Yanzu me kake yi haka, ko ka manta a gaban wa kake? Amma muryan Abba Jamiluddin suka dira a kunnuwansa. Bai ce komai ba, kamar yadda bai amsa masa tambayar da ya jefa masa, ya koma inda umminsa take tsaye tana ganin duk abin da yake faruwa. Sai dai ba ta fahimtar komai, ya damƙo hannunta ya fice daga falon. Sashinsa ya wuce da ita, ya haɗa ruwan wanka ya wanke mata jikinta tas. Sannan ya ware mata gashinta ya wanke mata. Yana yi hawaye suna tsiya a idanuwansa don gabaki ɗaya ta sauya kamanninta. Komai nata ya canja saboda tsabar datti. Doguwar jallafiyarsa farasol ya sanya mata tare da tifke mata gashin kanta. Bayan ya raba gashin biyu, ya haɗa mata ti ya bata. Yanda take sha jikinta na rawa ya ƙara sanya zuciyarsa karaya. Ya ƙara haɗa mata wani ta shanye tas. Nan ya soma yi mata tausa sai da bacci ya ɗauke ta. Yana zaune ya tsira mata idanuwa, wasu hawayen na gudun fanfalaki a fuskarsa, yayin da raunin zuciyarsa yake ƙara yawaita. A hankali ya tashi ya kashe wutar ɗakin ya fito falo ya zauna daidai sallamar sarkin ƙofa. Amsa masa ya tare da bashi izinin shigowa. Bayan ya shigo ne ya amsa gaisuwar da yake faɗa. Ya ce, ranka ya daɗe. Wannan saurayin da ka ba da umarni a nemo maka shi, na taka da kafata na je na sanar da shi saƙonka. Amma da mamaki na sai ya buɗe baki ya ce da ni ba zai zo ba. Babu yanda ban yi ba amma ya ƙi zuwa. Jinjina kansa Yarima ya tare da zura hannayensa cikin aljihun da yake jikinsa. Ba damuwa. Za ka raka ni inda yake sai in same shi. A'a ranka ya daɗe, ba girman ka ba ne hakan. Kamata yayi ka sanya majiya ƙarfi su ɗauko maka shi. Su kawo maka har inda kake. A taƙaice ya furta, ba damuwa, mu je. Babu yanda sarkin ƙofa iya haka ya miƙe suka fito suka nufi sashen bayin. Can wajen masu inda suke da rukunin matasan da suke yi wa dawakai wanka suka dosa. Tun kafin su ƙarasa sarkin ƙofa ya masa nuni da Safiyanu. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci baya cikin nutsuwarsa. Ranka ya daɗe, ka dakata nan, bari na kira shi. Furucin sarkin ƙofa da ya masa kenan. Ajiyar zuciya mai nauyi Safiyanu ya sauke tare da sakin kayan wankin zuwa ƙasa. A yanzu kan babu wata hanyar da zai sulalewa tunda har Yarima ya tako da ƙafarsa, ba shi da zaɓi. Tun kafin ya iso Yarima ya kafe shi da ido har ya iso gabansa tare da yin sallama. Safiyanu ko? Ya gyaɗa kansa. Da hakan ya baya Yarima lasisin zarcewa da faɗin, muje, ina son magana da kai. Turjewa Safiyanu ya haɗe da dukkan hannayensa waje guda. Yallaɓai, ka raba ni da farin ciki na, na kasa walwala. Bacci ya ƙaurace wa idanuwa yayin da nutsuwa ta ƙaura daga gangar jikina. Roƙo na gare ka shine ka sanya a kashe ni. Ba zan iya rayuwa babu Amira ba, ko na rayu to tabbas ba zan iya amfanar da kaina komai ba. Tsantsar soyayya Amira Yarima yake hangowa cikin idanuwan Safiyanu da suka yi jajir tamkar garwashin wuta. Take zuciyarsa ta karaya, tabbas raba wannan masoya zai katange su daga mallakan junansu. Tagwayen ajiyar zuciya ya saki yana tsaye da ƙwayar idonsa akan Safiyanu da yake tsaye a gabansa. Dafa kafaɗar shi yayi yana faɗin, Safiyanu ko? Ya gyaɗa mishi kai alamun haka ne sunan. Lamarin da ya ba wa Umar damar zarcewa da faɗin, daure mu je mu zauna don mu tattauna. Ya ƙare zancen tare da riƙo hannunsa ya sanya cikin nasa suka jera suka nufi ɓangaren Yarima. Bayan sun yada zango a falo, shiru ne ya mamaye ilahirin wajen har zuwa lokacin da Khalil da Khalil suka shigo da sallama ɗauke a bakin su. Ciki ciki Yarima ya amsa sallamar tare da yi musu nuni da Safiyanu. Shine wannan, Khalil ya jefa masa tambayar yana ƙarewa Safiyanun kallo. Kansa ya jinjina masa tare da cewa shine Safiyanu wanda yake son auren Amira.
Yallaɓai, ba aurenta kawai nake son yi ba. Rayuwata gabaki ɗaya nake son na ƙarar tare da ita. Safiyanu ya amshe zancen, hawaye suna kwaranyo mishi daga idanuwansa. Abin da ya jima bai yi ba kenan. Sai gashi yau akan soyayya yana kuka da idanuwansa. Kaf cikin masarautar idan za a raka samari masu shekarunsa, da wuya a samu mai ƙarfin hali da taurin rai irinsa. Ba shi da tsoro ko kaɗan, kamar yadda ba kasafai abu yake sanya zuciyarsa kaɗuwa ba. Cikin zub da hawaye ya ci gaba da cewa, Amira tana da nutsuwa, hankali da kuma ilimin addini. Waɗannan halayen nata su suka farauto mata soyayya ta. Amma yallaɓai, ka rusa min buri na, ka lalata min ƙudurin da na daɗe ina gina. Me yasa ka aikata Amira haka, yallaɓai? Cike da rashin tsoro ko fargaba Safiyanu yake zayyano zancen, dan duk da kasancewarsa bawa bai san wani abu mai suna tsoro ba. Yana tsayuwa akan ra'ayi da aƙidarsa ko za a kai ruwa rana. Idanunsa suke zub da ƙwalla kar akan Yarima yayin da ya furucin. Tas kake ji marin da Khalid ya sauke shi da shi ya ba da sauti, ya ƙara sauke mashi wani gigitaccen marin. Cikin zafin rai tamkar zai yi aman wuta nuna Safiyanu da yatsansa manuniya yana cewa, kai yaro, ka yi hauka ne ko kuma ka manta a gaban wanda kake ne? Yarima ne wannan a gaban ka, Yariman masarautar lafiya da kewayenta. Dan kawai yana da haƙuri shikenan sai kowa ya nemi ya taka shi, da wanda ya kai da wanda bai kai ba. In banda ya neme ka da kansa, kai har kana da matsayin da zaka shigo cikin sashin nan, balle har ka zauna ka sa bakinka kana yi mai magana haka? Biyayye, kaga dai irin abin da haƙurinka ya ja maka yau ko? Haba Khalid, kwantar da hankalinka mana. Khalil ya zancen a sanye da ƙoƙarin riƙo hannun Khalid ɗin da ya zame yana faɗin, ka bar ni Khalil, wani irin abu ne haka? In banda adalci irin na biyayye ma, in wani ne zai neme shi ne balle har ya nemi su sasanta? Idan ka tashi daga nan ka wuce duk inda kake tunanin zaka ƙwato mata haƙƙinta ko kai ƙara. Tunda Khalid ya soma zancen, Yarima Umar ya rintsi idanuwansa, ƙirjinsa na tsananta bugu yayin da zuciyarsa ke masa zafin gaske. Ba tare da ya buɗe idonsa ba a raunane ya soma cewa, ban tara ku don jin ra'ayinku ba, na tara ku ne don samun maslaha.